أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yau, wato 13 ga watan Ramadana, hijira 1439. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Saffi, a yau za mu tashi farkon Suratul Juma'a. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyin Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To, ita ma dai wannan Suratul Juma'a, zance mafi inganci sura ce wanda take madaniya, bi ma'ana a Madina aka saukar da ita bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Kamar sauran surori na madaniya, abin da ta fi mai da hankali a kai shine dokoki na addinin Musulunci. Alaƙarta da sura ta baya, wato sura ta baya tana bayani ne akan mas'ala ta jihadi, wannan kuma ta zo tana ƙara bayani akan mas'ala ta hukunce-hukuncen sallah. Daga ciki akwai sallar Juma'a wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta mana. Don haka wannan Suratul Juma'a ta fi mai da hankali akan wannan hukunce-hukunce na sallar Juma'a. Suratul Juma'a ita ce sura ta 61 idan aka faro ƙirge daga Suratul Fatiha, kuma tana da ayoyi 11. Tana daga cikin musabbahat ɗin da muka karanta a baya, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta su a kowane dare, bi ma'ana Suratul Hadid da Suratul Hashr da Suratul Saffi da kuma wannan Suratul Juma'a da Suratul Taghabun. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ta bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati, halittun da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da waɗanda suke cikin ƙasai gaba ɗaya, yusabbihu lillahi, suna nan suna yin tasbihi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Bambancin wannan da surorin da suka gabata, can Allah shi sabbaha lillahi, Ma fis samawati, halittun da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya sun yi tasbihi ga Allah maɗaukakin sarki. Bi ma'ana, halittun da suka riga da suka shuɗe, waɗanda zamaninmu bai kai zamaninsu ba, zamaninmu bai riski zamaninsu ba, to su sun riga da sun yi abin da za su iya aiwatarwa na tasbihi. A nan kuma yusabbihu lillahi, wato a yanzu nan da muke yi, halittun da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya suna nan suna tasbihi. Haka nan ma nan gaba a bayan zamaninmu ba za a daina tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki ba har sai an naɗe duniya. Don dama shi fi'ili mudari'i yana ɗaukan hal ɗin lokacin da ake ciki da kuma ma lokacin da zai taho nan gaba. Shi yasa Allah ya ce ya sanar da mu, to kenan mu ma mu ci gaba da tasbihi, tsarkaka Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda halittun da suka gabata suka tsarkaka Allah, mu ma mu ci gaba da tsarkaka Allah Maɗaukakin sarki har zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayuwarmu. Al-Malik, shi Allah Maɗaukakin sarki wanda ake tsarkakawa ɗin nan shine Al-Malik, mai cikakken mulki. Al-Quddus, wanda yake tsarkakakke, an tsarkaka shi kuma daga cikin dukkan siffofi na tawaya, bal Allah Maɗaukakin sarki yana da siffofi na kamala. Al-Aziz, wanda yake mabuwayi. Al-Hakimi, mai cikakken hikima. Daga cikin hikimominsa Allah Maɗaukakin sarki, huwa allazi ba'atha, shine wanda ya aiko, fil ummiyina, a cikin al'umma wanda take ummiya, ya aiko musu rasulan, manzo, minhum, daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa shi Allah Maɗaukakin sarki, wa yuzakkihim, yana tsarkaka su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafi na Alƙur'ani mai girma, wal hikmata, yana karantar da su hikimominsa na wato bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa. Wa in kanu, lallai sun kasance, min qablu, gabanin wannan lokacin, kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din, lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda take bayyananna. Al'ummiyina a nan su ne Larabawa. Wato kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam su Larabawa ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, bal sun tsaya haka nan kawai. Amma Ahlul Kitabi, su Bani Isra'ila, su ne waɗanda suke masu ilimi, sun iya karatu, sun iya rubutu. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ce ya ga waɗannan mutane al'ummiyina ɗin, ya ga damansa da hikimarsa da iliminsa ne ya aiko annabi a cikinsu. Rasulan minhum, da Allah Maɗaukakin sarki ce manzo daga cikinsu, ya nuna cewa wato an karrama su, an mutunta su, ba a aiko musu wani annabi wanda yake daga wata ƙabila ko daga wata al'umma ba. A'a, daga cikinsu su Larabawan su ne aka aiko musu annabi wanda yake daga cikin danginsu, shi ma Balarabe ne. Ina fata an gane. A gefe guda kuma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da su menene dalilin da yasa ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tun daga shi nan su Larabawa ne, shi ma Balarabe ne. A yauce za su zauna alkhairin da aka turo musu a cikin gidansu, waɗansu mutane su amfana da wannan alkhairin, su suna zaune ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Gashi har waɗansu daga cikin Bani Isra'ila sun yi imani, baƙaƙe sun yi imani, sauran ƙabilu sun yi imani, amma gashi nan da yawa daga cikin su Larabawan ba su yi imani ba. Menene dalili? Rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa shi Allah Maɗaukakin sarki. Karanta wa'annan ayoyin shi ma wani ɓangare ne wanda ke nuna cewa ya kamata duk mutumin da aka kawo masa aya, aya ba ta zuwa da ƙarya, ba ta zuwa da yaudara. Duk ayoyin Allah sukan zo da gaskiya ne ƙararrarta. Don haka babu dalilin da za a samu wani mutum daga cikin mutane bai yi imani ba. Wa yuzakkihim, yana tsarkaka su ta hanyar wato ya karantar da su addinin Musulunci, alhalin ko da su suna cikin addinin kafirci. An gane ko? Ya koyar da su Alƙur'ani alhalin ko da suna cikin duhun jahilci. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, ga sunna tasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam Wata hikima ce daga Allah maɗaukakin sarki ya jefo wannan hikimar akan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya jefo wannan hikimar akan zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana bisa ga umarnin Allah da izinin Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da ke gudana akan harshensa, talafuza, ba da izininsa ba ne, ba kuma da ra'ayinsa ba ne, bal Allah ne yake masa umarni. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bai magana da son zuciyarsa. Duk magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, an masa wahayi ne ya faɗi wannan magana. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Lallai sun kasance kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu suna cikin ɓata wanda take mubinin, bayyananniyar ɓata. Don haka yanzu abin da ya kamace su, su nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da karɓar wannan rahamar da Allah maɗaukakin sarki ya aiko musu. Ga sauran mutane idan aka kira su ummiyun, idan aka kira mutum ummiyi, wato kamar zagi ne, kama a kira mutum a ce jahili, shine ummiyi. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam siffa ce ta kamala, siffa ce ta kamala, abun yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake a kira shi ummiyi. Alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu. Wai dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya sanya shi haka, Annabi bai taɓa ɗauko alƙalami ya rubuta ba, Allah ma ya hana shi, dan ya zamana kada masu zargi zargin su ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya koyo karatun nan ne a waɗansu malamai cikin malaman Bani Isra'ila, sa'an nan ya kufe wannan Alƙur'anin ya zo yana karanta musu. Don haka Allah maɗaukakin sarki tun fil azal ma bai ba shi damar ya iya karatu, a koya masa karatu ya ɗauko karatu, Annabi bai iya wannan ba. A koya masa wani abu ya rubuta, Annabi bai iya wannan ba tun da yake. To mutumin da bai iya iri wannan ba, kowa da kowa ya sani, sai gashi ya taho da abin da yake kamar Alƙur'ani. Wato kamar Alƙur'anin nan, wanda bai iya iri wannan karatu da rubutu ba sai ya zo yana karanta Alƙur'ani. Me haka ke nuna maka? Akwai wani abun mamaki a tattare da shi. Lallai tabbas akwai abun mamaki da ke tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun mamakin shine annabta ne. A sai Allah ne ya aiko shi, shi annabin Allah, yanzu wahayi ne ake masa, ba koyowa yayi ba, ba kuma rubutu yayi ba. Shi yasa shi idan aka kira shi ummi, an siffanta shi da siffofin da Allah madaukakin sarki ya siffanta shi da su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa akharina minhum. Sa'annan kuma an aiko annabin zuwa ga waɗansu mutane minhum, wato banda waɗancan da aka aiko Larabawan nan, an aiko shi har yau zuwa ga waɗansu mutane, wato sauran mutanen sassan duniya. Banda Larabawan ma an aiko shi zuwa ga waɗansu mutane lamma yalhaqu bihim, amma ba su kai ga riskan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ba tukuna. Lam da lamma duk suna kori ne. Amma idan aka ce lam yalhaqu bihim, ba su riske shi ba kawai gaba ɗaya. Amma lamma yalhaqu bihim, bi ma'ana ba su riske shi ba tukuna, amma nan gaba za su kai ga riskan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, ko kuma su riski ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da hikimarsa. A nan malamai suka ce, wato duk wani wanda ya musulunta wanda ba Balarabe ba, sawa'un a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan ma duk wani Balarabe da ya musulunta bayan shuɗewar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana daga cikin wa akharina minhum, wa'ansu daga cikinsu lamma yalhaqu bihim, ba su riski Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wa huwa al-azizul hakim, shi Allah madaukakin sarki, shi wanda ya aiko annabi shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima, ya san hikimar da yasa ya yayi irin wannan, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Larabawa, sa'an nan kuma ya ce dukkan mutanen duniya su yi imani da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kamar sauran annabawa ba. Sauran annabawa akan aiko annabi ne zuwa cikin al'ummarsa, kamar yadda Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, zuwa ga Bani Isra'ila kaɗai, ba sauran mutane gaba ɗaya ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Ya zo a hadisi wanda daga cikin sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anne ne wa akharina minhum ɗin nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Suka sake tambayansa, ya sake shiru. Suka sake tambayansa na uku, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama suna zaune da Salmanul Farisi, sai ya kalli Salmanul Farisi, sai ya taba shi haka, ya ce kun ga wa'ansu mutane daga cikin Zuriyar wannan mutumin ko kuma daga cikin mutanen wannan mutumin za su zo, wanda ko da imani ya kai nisansa, ya kai taurari, to za su je su nemo wannan imanin su kamo shi, su zo su yi imani da shi. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yabon Salmanul Farisi da mutanensa. Mutane ne masu ƙarfin wato imani, waɗanda suke son addinin Musulunci matuƙa. Amma hakan ba yana nuna cewa wai akwai wani mutum wanda zai fito daga cikin Salmanul Farisi, don waɗanda suke Al'ahmadiyya suna kafa hujja da wannan hadisin a lokuta da yawa cewa wai Ahmadul Gulam ɗin nan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa, shi yana daga cikin dangin mutanen Salmanul Farisi, don haka shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zai zo ƙarshen duniya, shine Annabi Isa. Suna kafa hujja da wannan hadisi, kuma alhalin hadisin nan bai nuni da kan cewa akwai wani mutum guda ɗaya wanda zai taho. A'a, Allah cewa yayi wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Ai da yawa Allah madaukakin sarki ce wa akharina, ba wa akharu ba, wa akharina, da wa'ansu mutane za su zo wa'anda ba su riske shi ba a yanzu, amma nan gaba za su zo. Su in ma Allah madaukakin sarki ya aiko wannan annabi zuwa a gare su gaba ɗaya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce li unzirakum bihi wa man balagh. An saukar da Alqur'ani dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi da shi, yayi gargaɗi da shi ga waɗanda suke mutanen Makka da waɗanda suke a zamanin sa, wa man balagh, da duk wanda ma Alqur'ani ya kai zuwa gare shi har zuwa ƙarshen duniya. Allah ya ce zalika, wannan din, wato a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane kamar su Larabawan da sauran mutanen da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su, karantar da Alqur'ani, samun a shiga cikin addinin Musulunci, wannan din fadlullahi, falala ce ta Allah, yutihi man yasha'u, yana ba da ta ga wanda ya so. Wanda kaga ya samu shiriya, to Allah ne ya zaɓe shi ya bashi wannan shiriya. Wanda ko bai shiryu ba, bai yi imani da Allah da manzon Allah ba, to wannan ko Allah maɗaukakin sarki ne ya wautar da shi, Allah bai ga damar ya shiryar da shi ba. Wallahu dhul fadli azim, Allah maɗaukakin sarki ma'abocin falala wanda yake al'azim, mai girman gaske. Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس، فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah maɗaukakin sarki ce mathalul ladhina hummilu taurata, mathalu misali na alladhina waɗanda suke hummilu taurata, An ɗaura musu littafin Attaura, thumma lam yahmiluha, sa'annan suka ƙi ɗaukar wannan littafin, kamathalil himari, misalin su yayi kama da misali na jaki, yahmilu asfara, jakin da aka ɗaura masa littattafai. Bi'sa mathalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatina, misalin alqaumin mutane, alladhina waɗanda suke, kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, bi'sa yayi muni, tir da iri wannan misali. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, sa'a mathalan alqawmul ladhina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu zalimin. Wato a nan zargi ne Allah madaukakin sarki ya ma Yahudawa, su da Allah madaukakin sarki ya ba su littafin Attaura, sa'an nan ya bayyana musu abin da ke cikin wannan littafin Attaura. Daga ciki akwai siffofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da zimmar idan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ga Annabi, za su gane wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Sa'an nan kuma abin da ya kamace su a wannan lokacin, su riga kowa yin imani, tunda su masu ilimi ne. Bai kamata ce jahili ya riga mai ilimi aiki da iliminsa ba. To amma su Yahudawan sai suka take wannan ilimin, suka ƙi aiki da abin da ke cikin littafin nasu, suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa mutane, bal wannan ba shine annabin ƙarshen zamani da kuka karanta ba. Menene amfanin wannan ƙaryar da suka yi da ɓoye iliminsu da take ilimin nasu? Me za su samu? Me wace fa'ida za su fa'idanta da ita? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ba da misalinsu, ya buga misalinsu da mummunan misali. Ya ce misalin waɗanda allazina hummilu Taurata, waɗanda aka ɗaura musu littafin Attaura, aka wajabta musu su yi aiki da wannan littafi na Attaura, thumma lam yahmiluha, sa'annan suka ƙi aiki da wannan littafin Attaura, bi ma'ana suka ƙi ɗaukan abin da aka ɗaura musu wannan nauyin. Nauyin da aka ɗaura musu shine su yi aiki da wannan littafi. Don ai Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ko sun ƙi imani da littafin Attauran ma karon farko, Allah maɗaukakin sarki ya nemo, ya umarci mala'ikan da ke kula da duwatsu, ya ɗauko dutse, ma keken dutse wanda girman wannan dutsen ya kai faɗin adadin yawansu inda suke. Wannan mala'ikan ya zo ya tsaya da wannan dutsen a saman kawunan, sai ce, to ɗayan biyu, ko ku yi imani da wannan littafi ku yi aiki da shi, ko kuma na sako wannan dutse akan ku gaba ɗaya ku mutu a yanzu yanzu nan. Shikenan sai suka karɓi wannan littafin, suka ce za su yi imani da shi, za su yi aiki da shi. To shine nauyin da aka ɗaura musu, su karɓi wannan littafin kuma su yi aiki da shi. Sun lam yahmiluha, sai suka ƙi aiki da wannan littafin. Allah ya ce kamathali himari yahmilu asfara, kaman jaki ne a ɗauko littattafai a ɗaura masa a kansa. Wace me zai samu akan wa'annan littattafan da aka ɗaura masa in ba wahala ba da nauyi? Nauyin nan da ke kansa kawai shine kawai fa'idan da zai samu. To su ma Yahudawa, karatunsu da suka yi na littafin Attaura da alfaharin da suke yi gaba ɗaya, babu wata fa'ida da za su samu in ba dai kawai ranar gobe kiyama wannan ilmi ya zama to nauyi a kansu. Abin da zai sa azabtar da su kenan, sun yi ilimi sun ƙi aiki da wannan ilimi. Wannan malamai suka ce duk da cewa an saukar da shi akan Yahudawa ne, amma bai tsaya akan Yahudawa kaɗai ba, duk wani wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi ilimi. Don misali ne aka bamu, kamar cewa aka ce mana, to kun ga abin da Yahudawa su suka yi, ko kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba ku Alƙur'ani a bayansu. To don haka idan ka karanta Alƙur'ani ka ƙi aiki da wannan Alƙur'anin, to kai ma ka zamanto tamkar wa'annan Yahudawa. Ina ba gane. Wannan kuma ya zama mummunan misali, babu wanda zai aikata ka sai wanda yake mara hankali, bai san abin da ya kamata yi ba. Don su in dai zallan ilimi, su ma Yahudawa suna da ilimi, amma abin da suka rasa aiki da wannan ilimin da Allah ya ba su. Don haka mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya zamana mu karanta Alqur'ani, matuƙar karanta shi, sa'an nan kuma mu tsaya da aiki kuma da wannan Alqur'anin dare da rana. Shine kawai abin da zai fidda mu, wato mu wanye da duniya lafiya.
Bi'sa masalul qaumil ladhina kazzabu bi ayati llah, misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, misalin su yayi muni matuƙa, sun zama misalin su sun koma sun zama to kaman jaki. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall, sun fi ma jakunan ma ɓacewa, saboda shi jaki rashin fahimta ne, bai da hankali ne. Da yana da hankali aka ɗaura masa littattafai a kansa, to ai zai karanta waɗannan littattafan ya yi aiki da su. To amma su Yahudawan suna da hankali, Allah ya ba su hankali, amma sun ƙi aiki da wannan hankali. Don haka gara jaki a kansu. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Don haka Allah madaukakin sarki bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Waɗannan ayoyin suna daga cikin ayoyin da suke ƙona Yahudawa. Ba sa jin daɗin waɗannan ayoyin, kullum suka ce musulmai suna zagin su, ana kamanta su da birrai, ana kamanta su da jakuna, ana karanta su da kaza. To ba mu muka faɗa ba, mu muna karanta abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, ko ba haka ba? Da haka su in so samu ire-iren waɗannan ayoyin gaba ɗaya a shirya su a cikin Alƙur'ani. Da za a ɗebo waɗannan ayoyin da ayoyin jihadi a ɗauke su daga cikin Alƙur'ani, to shi kenan za a samu zaman lafiya da su. Daga nan kuma an yi mudahana kenan, mun ɓoye wata gaskiya daga cikin gaskiyar Alƙur'ani saboda mu samu fahimtar juna da su. Wannan kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai ƙyale mu ba. To kenan a sai dole ne mu riƙa karanta wa'annan ayoyin, sun musu daɗi ba su musu daɗi ba, dole ne a karanta su, laifinsu ne don sun zamanto azzalumai. Shi yasa Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu, kace ya ku wa'anda kuke Yahudawa, wa'anda kuka kira kanku Yahudawa, don suna alfahari suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wai su ne ƴaƴan Allah kuma su ne masoyan Allah. Kenan ba yadda za a yi Allah maɗaukakin sarki ya ƙone ƴaƴansa. Suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, kai ai ma mu ba za mu shiga wutan jahannama ba kwata-kwata. Idan ko har muka shiga wutan jahannama, to ɗan kwanaki ne kaɗan, bai wuce kwanakin da muka bauta wa ɗan maraƙi ba, ko iyayenmu suka bauta wa ɗan maraƙi ba, iyakacin waɗannan kwanakin kaɗai za a shigar da mu wuta. Ina fata an gane. Suka ce kuma duk wani addini a duniyan nan in ba addinin Yahudanci ba, aikin banza aka yi, aikin banza aka yi. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in. Hatta addinin nasara ma su Yahudawa ba su yadda da wannan addinin ba. Suka ce nasara ba su kan komai, su jahilai ba su san ma komai ba, su da ilimi. Amma addini kam addinin Yahudanci shine kaɗai addini. Suka ce kuma duk wani mutum wanda ba bani Isra'ila ba, bai cikin addinin Yahudanci, to dukiyarsa ganima ce a gare su, yana raye ko bayan rayuwarsa duk gaba ɗaya. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Allah ya ce to tunda dai kuna alfaharin ko kuna da wannan matsayin a wurin Allah, to me zai zaunar da ku a duniya ne wai? Me zai sa ku zauna a duniya? Ku je wurin Allah mana. Da nan zama duniya da zuwa wurin Allah ina yafi daɗi? Akramakullah. Zama a nan duniya da kuma zuwa a wurin Allah ina yafi daɗi? In dai mutumin yana da, wato ya san shi masoyin Allah ne kuma Allah yana son sa, ba gara a je wurin Allah ba? Yawwa, to shine Allah ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu, kace ya ku taron waɗanda kuke Yahudawa, in za'amtum, idan dai kuka raya cewa annakum awliya'u lillahi, ko din ku ne kaɗai masoyan Allah min dunin nasi, koma bayan sauran mutane, babu wani masoyin Allah, babu wani wanda zai shiga aljannar Allah in ba ku ba, to fa tamannawul maut, ku yi burin mutuwa mana, kawai ku yi burin Allah ya kashe ku, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke yi. Wato su buɗi bakin su ke ya Allah kawai ka kashe mu mu tafi aljanna. Allah ya ce to su faɗi wannan kalimar kawai. Allah ya ce sam wala yatamannawnahu abadan, har abada ba za su taɓa burin mutuwa ba, bima qaddamat aydihim, don abin da suka aikata, abin da hannayensu suka gabatar. Duk wani aiki ana danganta shi zuwa ga hannu, bi ma'ana hannu shine yake da kaso mafi girma a cikin ayyukan da ake aikatawa a ban ƙasar nan gaba ɗaya. Hannu yana da kaso mai girma, don haka sai a danganta ayyukan mutane da cewa abin da hannayen suka aikata. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne game da su wa'annan azzaliman, abin da suke aikatawa, abin da suke faɗi ba haka ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wato lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba su iri wannan mubahala, su fito su zo ga su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shi yake kan gaskiya, suke kan gaskiya. Sai a yi addu'a gaba ɗaya a ce to duk wanda yake kan ƙarya Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi. Annabi ya ce da sun kuskura sun yadda, to da dukkansu babu wani Bayahude guda ɗaya wanda zai rage a ban ƙasa gaba ɗaya, da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Amma sai suka ƙi yadda. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayen suka aika gabatar na ayyukan sabo. Sun san su ɗin da ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mutuwa kaɗai ta raba su da wutan jahannama. Don haka ba sa son mutuwa. Shi yasa a cikin Bakara Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗayan su duk zaka tadda su suna ahrasan nasi ala hayati, sun fi kowa kwaɗayin samun tsawon rayuwa a duniya. Ba Yahude yana gaba da kowa sun tsawon rayuwa a duniya. Wa min alladhina ashraku, kai hatta mushrikai ma suna ƙasa da Yahudawa a wurin son tsawon rayuwar duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, kowane ɗaya cikin Yahudawa yana da burin da ina ma a bashi shekara 1000 ya rayu a duniya shekaru 1000. Ko da zai tsuha ya lalace ya wulaƙanta, ya gwammace da ya zauna haka cikin ƙasƙanci da wulaƙanci har tsawon shekara 1000 ɗin, fiye da a ce masa ya mutu, don ya san ba zai tarar da alkhairi ba a bayan mutuwa. Allah ya ce amma duk da haka yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ko da za a ba shekaru 1000 ɗin, ina amfani haka bayan zai mutu ya shiga azaba? Shekaru 1000 ɗin ba za su kare shi daga azabar Allah ba, babu amfani. Abinda zai amfane su kawai imani da Allah da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma imani da Alqur'ani da aiki da su. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Sai Allah ya ce kul, kashe musu to innal mauta allazi tafirruna minhu, yanzu kun ƙi zuwa ayi wannan mubahala saboda kuna gujewa mutuwa. To lalle wannan mutuwar da kuke guje mata fa innahu mulaqikum, dole ne wannan mutuwar za ta riske ku. Ita mai riskar ku ce. Thumma turadduna ila alimil ghaibi, sa'annan sai a dawo da ku a maida ku zuwa ga Allah masanin gaibi wa shahada, masanin abin da ke bayyane. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zai ba ku labarin irin abubuwan nan da kuke aikatawa gaba ɗaya. Wato mutuwa ba a tsere mata. Duk dabarar mutum da wayonsa, ko da ya zama salihin bawa ne sai ya mutu, ko da ya zama fajiri ne sai ya mutu. Ba yadda za a yi mutum bai mutu ba. Ina fata an gane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce aina ma takunu yudrikumul maut wala kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke a duniyar nan, a cikin sammai ne ko ƙasai ne, sai mutuwa ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin buruj, wato gine-gine mushayyada waɗanda aka ɗaukaka su. Wai ko da za ku kai, za ka guje wa mutuwa ka kai can sama, ka je sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko sama ta bakwai, ko da can kai gudu ka je sai mutuwa ta riske ka. Mutuwar a can ma ta fi kusa. Wala kuntum fi burujin mushayyada, ko ba haka ba? Ka ƙara sama, ka ƙara kusantar mutuwa. To amma dan adam zaka kamar in ka ƙara ƙasa ne ka ƙara kusantar mutuwa, tunda idan mutum ya mutu a cikin ƙasa aka binne shi. To a duk inda mutum ya je mutuwa za ta riske shi. Aina ma takunu yudrikum al-mautu wala kuntum fi burujin mushayyada. Don haka mutuwa ba ta da magani. Maganinta dai abu guda ɗaya, a tanada mata kawai, a shirya wa mutuwa. Idan kana yawan tunanin mutuwa, kana yawaita ayyukan ibada, to kayi maganin mutuwa. Tana zuwa ta ɗauke ka, to ta hutar da kai wahalar duniya. Ina fata gane. Yawwa. Summa turadduna ila alimil ghaibi. Allah yana sanar da su cewa idan suka mutum kuma Allah za su koma a gaban Allah nan da suka ƙi imani da shi, suka ƙi yin masa biyayya, za su koma a gabansa. Idan aka ce maka gobe ko jibi za ka je gaban wane, menene ƙoƙarinka? Duk abin da za ka yi ƙoƙari, ya za a yi idan ka je gaban wane nan ku samu kyakkyawar fahimta da shi. To haka nan idan abin da Allah ke sanar da mu, tunda an ce za mu mutu mu koma gaban Allah, kuma mutuwa ta zama dole, to me ya kamata mu yi? Mu tanada wannan mutuwar. Kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu duk abin da ya kamata mu tanada wannan mutuwar, sai dai idan ba mu waiga muka kalli wa'annan ababai ba. Allah sa mu gane.
Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah zai ba su labarin abin da suka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul ladhi yafirru min al-maut, wai misalin mutumin da yake gujewa mutuwa, ka mathali tha'labi, kamar misali ne na kura ko kuma wata dabba daga cikin namun daji, yawwa dila, tatlubuhu al-ardu bidaini, dilan nan ƙasa na bin wannan dilar bashi, wannan dilar kuma ba ta son ta biya wannan bashi. Faja a yas'a hatta idza a'ya wan bahara dakhala hujrahu. Wannan dilar ta yawo, ta yawo, ta yawo, duk inda ta je ƙasa tana ce mata ina bashi na, har ta gudu ta zo ta shiga, yanzu ta gaji ta shiga kuma rami. Tana gama shiga wannan ramin sai ƙasa ta ce to dila ina bashi na, ka biya ni bashi na yanzu kam. Sai wannan dilan fa faqalat lahu al-ardu ya tha'lab daini, fa kharaja lahu hisasun falam yazal kadhalika hatta taqatta'at unuqahu famata. Haka nan dilar nan ta gudu ta shiga nan ƙasa ta ce ina bashi na, ta koma nan ƙasa ta ce ina bashi na, haka nan tana yawo tana gudu har numfashin ta yanke ta faɗi ta mutu. To haka nan misali mutumin da ke gujewa mutuwa, ba yadda za a yi baka mutu ba, a duk inda ka je a nan mutuwar take, ta fi kusa da nan inda ka je, ba a gujewa mutuwa. An samu wani mutum a zamanin Annabi Suleiman. Wannan mutumin mala'ikan mutuwa, Allah ya tura mala'ikan mutuwa ya je ya ɗauransa a ƙasar Shaina. Sai mala'ikan mutuwa da ya fito ya ce to bari da sauran lokaci bari ya biyo wa gaida Annabi Suleiman. Da ya zo wurin majalisin Annabi Suleiman sai ya tarar da wannan mutumin a zaune. Ha, mala'ikan nan sai ya yi mamakin zaman wannan mutumin ana ga inda aka je ya je ya ɗauko ransa, ga kuma inda ya tadda shi. Shi Annabi Sulaiman kuma yana can ƙasashen Larabawa. Ya kalle shi, ya kalle shi, ya kalle shi, ya ce to bari dai ya wuce kayansa. Ya yi sallama da Annabi Sulaiman ya tashi ya tafi. Sai wannan mutumin ya ce, ya tambayi Annabi Sulaiman wane ne wannan da ya zo ne? Annabi Sulaiman ya ce ai mala'ikan mutuwa. Ya ce kai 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 kai, shi ne yake min irin wannan kallon kallo? Kai, aiko wannan idan ya dawo ya tadda ni a nan ba zai ƙyale ni ba. Don haka ina neman ka haɗa ni da aljani wanda ya fi sauri ya ɗauke ni yanzu ya kai ni har ƙasar Sin. Annabi Sulaiman ya ce to shikenan. Aka nemo aljani mafi sauri a cikin aljani gaba ɗaya. Shikenan sai aka ya ɗauke shi nan da nan ya kai shi ƙasar China. Yana isowa ga mala'ikan mutuwa ya iso. Mala'ikan mutuwa sai ya ɗauransa, ya sake dawowa ya tambayi Annabi Sulaiman ina wannan mutumin da na tadda shi a nan ɗazu? Ya ce ai kana tafiya gashi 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 abin da ya faɗa, kuma an haɗa shi da aljani ya kai shi ƙasar China. Mala'ikan mutuwa ya ce shi na ɗauko ransa a can, dama abin da na fito yi kenan. Wato bi ma'ana kenan duk yadda mutum ya yi ba zai tsera mutuwa ba. Shi yasa za ka ga wani lokaci mutum yakan fito da a gaggaushe za a ci guri kaza, ya gama shiri ana jiransa kaza da kaza, sai mutuwa ce take jiransa, ba zai kai nan inda za shi ba, mutuwa ta ɗauke shi. Idan lokacin ka yayi, ajalin ka ya zo, a duk inda aka ce za a ɗauran ka, dole ka ne za ka yi sauri ka je wannan guri, ko da buƙata ko babu buƙata, ka sani baka sani ba, a dole sai ka je wannan wuri. Wannan faɗakarwa ne game da mutane waɗanda suke masu tsoron mutuwa, musamman idan aka taɓa maganar jihadi. Don wannan mutuwar ita ta sa mutane da yawa yanzu ake tsoron maganar jihadi, tsoron mutuwa, kowa bai son mutuwa. To mutuwa kuma ba ta da magani. Allah sa mu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuke imani, Idza nudiya lis-salati, idan aka kira zuwa ga sallah, mi yawmil jumu'ati, a ranar Juma'a, fas'au ila zikrillahi, to ku tafi zuwa ga ambaton Allah, wa zarul bai'a, sa'annan kuma ku bar cinikayya, zalikum khairul lakum, wannan in shi yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamun, in dai ku masu ilimi ne kuma kuna aiki da ilimin ku, to kun san cewa halartar Juma'a a bar kasuwanci yafi alkhairi. Wannan ayar, dalilin ambaton suratul maganar Juma'a a ciki, shi yasa aka ambaci wannan sura Suratul Juma'a. Kuma har wa yau Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna mana darajar wannan ranar. Darajar wannan ranar, an ambace ta ranar Juma'a saboda mutanen musulman duniya suna ayyuka na ibada, sukan taru su yi ayyuka na ibada a duk wato cikin kwana 7 ɗin nan, akan samu ranar Juma'a su haɗu su yi ayyuka na ibada masu girman gaske kamar sallar Juma'a. Sa'an nan kuma wato ranar Juma'a ita ce rana ta shida a cikin ranakun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya halicci sammai da ƙasai. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, ko? Ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya a cikin kwanaki guda shida. To ita ranar Juma'a ita ce rana ta shidan da Allah Maɗaukakin Sarki ya kammala waɗannan halittun gaba ɗaya a cikinta. Sa'an nan kuma Annabi Adam dama shine ƙarshen halittan da aka halitta daga cikin waɗannan halittun. Shine aka halicce shi a can ranar Juma'an da can da yammaci. A wannan lokacin ne aka halicci Annabi Adam. Sa'an nan kuma a wannan ranar aka shigar da Annabi Adam a cikin aljanna. Wannan duk yana daga cikin falalar ranar Juma'a. A wannan ranar kuma aka sake fitar da Annabi Adamu daga cikin aljanna. Annabi ya ce kuma ba za a yi tashin alƙiyama ba sai ranar Juma'a. Sa'an nan kuma a ranar Juma'ar akwai sa'a, wanda wata sa'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa mumini wanda zai yi muwafaka da wannan sa'ar yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki buƙatunsa na alkhairi face Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa masa. Ina fata an gane. To wa'annan duk darajoji ne na ranar Juma'a. A sai ko akwai buƙatar a san falalar ranar Juma'a, sa'an nan kuma a himmatu da aiki na alkhairi a cikin wannan ranar Juma'a. Malamai suka ce watakila wani zai ce, a'a, to ina daraja ta cewa an fitar da Annabi Adam daga aljanna? An ji an halicce shi ranar Juma'a kan wannan kam an ji darajar ko? An shigar da shi aljanna, an yi daraja, amma an fitar da shi. Malamai suka ce to inda ba a fitar da shi ba, da ba za a hayayyafa ba a samu yawan wannan zuri'ar da muke da ita a duniya. An fitar da shi ne saboda hikimar ya zo ya haifi ƴaƴa, a yi zuri'a a duniyan nan, kafin idan aka gama haifan waɗannan mutanen sai a sake komowa a shiga aljanna. Nan ma kun ga daraja ce a gare mu, falala ce a gare mu, ko ba haka ba? Sa'an nan kuwa tashin alƙiyaman da aka ce za a yi ranar Juma'a, ita ma tashin alƙiyama ai falala ce a gare mu. Hanya ce guda ɗaya wanda da wannan hanyar za mu samu sakayyan ayyukan da muka aikata a nan duniya. Salloli ne, azumi ne, zakka ne, aikin hajji ne, kyawawan halaye ne da ɗabi'u gaba ɗaya. Sai ba ranar tashin alƙiyama ne za a bayyana mana sakamakon abin da muka samu. Sa'an nan kuma da wannan sakayyan ne za a kai mu aljanna mu samu ni'imomin da aka ambata a cikin aljanna. To kun ga idan ba a yi wannan sa'ar ba, ina za mu samu wannan ni'imar da aka ambata mana? To don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi ranar Juma'a ta zamana ita ce ranar da za a gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka na falala na alkhairi gaba ɗaya fiye da sauran ranaku. Don haka ranar Juma'a tana gaba da sauran ranaku gaba ɗaya wurin daraja da ɗaukaka. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Adallallahu ahlal kitabi anha." Allah ya ɓatar da Ahlul kitabi gabanin sanin wannan ranar, wato Yahudu da Nasara. Annabi ya ce, "Nahnul akhiruna sabiqun." Mu ne waɗanda muka zo ƙarshe a cikin annabawa gaba ɗaya, Annabi shine ƙarshe. Cikin al'ummomi kuma al'ummar Annabi su ne ƙarshen zuwa, bayan su babu wata al'umma. Amma akwai al'ummomin da suka rigaye mu, ko ba haka ba? To Annabi ya ce, amma as-sabiquna yawmal qiyama, mu ne kuma a gaba ranar tashin alƙiyama, mu ne za mu riga sauran al'ummomin shiga aljanna. Kun san menene dalili? Annabi ya ce, baida annahum utul kitaba min qablina, sai dai su ɗin Ahlul kitabi An ba su littafi a gabaninmu, an riga ba su littafi kafin a ba mu, amma kuma mu ne za mu muke gaba da su. Thumma inna hadha yawm alladhi farada Allahu alayhi. Wannan ranar Juma'a ita ce ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta musu su girmama wannan ranar da suka ɗauko yanzu ranakun Asabar da Lahadi suna girmama su. Da ranar Juma'a aka farlanta musu. Malamai suka ce koma ya zamana Allah ya farlanta musu, ya ce to ku girmama ranar Juma'a, amma bai sanar da su wace ce ranar Juma'ar ba, ya ce ku girmama ta. Sai suka rinka neman ranar Juma'a, ba su gane wannan ranar Juma'an ba. Yahudu sai suka ɗauko Asabar, Nasara suka ɗauko ran Lahadi. Sun aza su ne rana, kowane ɓangare sun aza ita ce ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a girmama ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, bal Annabi Musa da ya zo, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi ranar Juma'a, aka ce wa Yahudawa su girmama ranar Juma'a. Sai suka ƙi, suka yi taurin kai, suka ce su dai sun zabi Asabar, suka matsa sai Asabar. Sai Allah ya maɗaukakin sarki cewa Annabi Musa ƙyale su da Asabar ɗin, su ci gaba da kulawa da Asabar ɗin in za su iya. Amma sun kasa kula da Asabar ɗin ba, ai sun kasa tsare haƙoƙin ranar Asabar ɗin. To mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Maɗaukakin sarki, Annabi ya ce faktalafu, sai suka yi saɓani fihi a cikin wannan ranar. Fahadana Allahu lahu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu, sai mu ya sanar da mu ranar Juma'a, sai ya ce kuma mu girma wannan rana ta Juma'a. Fannasu lana fihi tabi'un, al-yahudu gadan wan nasara ba'da gadi. Da haka sauran al'ummomi suna biye da mu. A sai dama ranar Juma'ar ita ce a gaba. Duk waɗanda suka ɗau ranar Juma'an nan su ne a gaba ranar tashi alƙiyama, su ne za su jagoranci al'ummomi, don sauran ranakun suna tahowa ne a bayan ranar Juma'a. To sai wa'ancan suka ƙi ɗaukan ranar Juma'a, wa'annan suka ɗau Asabar, wa'annan suka ɗauko Lahadi. To don haka Juma'a kuma tana gaba da su. To don haka idan muka ɗau, mu da muka ɗau ranar Juma'a, idan muka zo ranar tashin kiyama da mu za a fara a gama mana hisabi mu shiga aljanna, yan wuta kuma su tafi wuta kafin a ma wa'ancan hisabi. Don haka Juma'a tana da falala. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man igtasala yawmal juma'ati ghusl al janaba thumma raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badanatan. Duk mutumin da yayi wanka irin wankar janaba ranar Juma'a, sa'an nan ya tafi da wuri a sa'ar farko a wannan ranar Juma'an, ya tafi masallacin Juma'a, to za a ba shi lada kamar mutumin da ya yanka raƙumi ya ba da sadakar wannan namar gaba ɗaya. Idan ya je a sa'a ta biyu, kamar mutumin da ya yanka sa ya ba da sadakar wannan nama. Idan ya je a sa'a ta uku, kamar mutumin da ya yanka rago, makekin rago, sa'an nan ko ya ba da sadaka. Idan ya je a sa'a ta huɗu, kamar mutumin da ya yanka kaza ya ba da sadaka. Idan ya je a sa'a ta biyar, kamar mutumin da ya ba da sadakan ƙon kaza. To sa'an nan kuma bayan nan, da zaran kafin nan ƙarshen sa'a ta biyar nan ne liman zai fito a yi huɗuba. Da zarar liman ya fito za a yi huɗuba, to mala'ikun da suke shagaltuwa da rubuta sunayen waɗanda suke zuwa gaba ɗaya za su kulle littattafan, za su koma sauraron huɗuban liman. Ina fata an gane. Duk wanda ya je bayan liman ya hau mimbari zai huɗuba, to ya rasa samun wani ɓangare na ladan kamar wanda ya ba da sadaka ko na kun kaza, ko na kaza, ko na rago, ko na sa, ko na raƙumi. Wannan falala ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sanar da mu wannan ranar, sa'an nan kuma ya sanar da mu waɗansu ayyuka na ibada waɗanda suke da falala. Kada ka tsaya ka ce da kana da dukiya da zan rinka ba da sadakar raƙumi, na rinka nama na ba da sadaka ko sa. To ga Allah Maɗaukakin Sarki ya baka yadda za ka yi sadaka. In ma baka da kuɗi, sai a ga da gaske kawai magana ko da ƙarya ne. In ka ga baka iya kiyaye waɗannan lokutan ba, to dama ko da kana da kuɗi ma ba za ka iya ba da wannan sadakar ba. Dan ai wannan shi ya fi sauƙi fiye da ka fitar da kuɗi ka sayo raƙumi ka ba da sadaka. To don haka dai Juma'a na da falala. Sa'an nan kuma da wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah, ya nuna halartar sallar Juma'a wajiba ce akan mutane. Wa Allah ya wajabta sallar Juma'a akan duk wani mutum wanda yake baligi, banda mace, banda yaro ƙarami, banda mara lafiya, banda mahaukaci, banda matafiyi.
Haka nan ma ko da kai kana da lafiya amma kana da mara lafiya, nan ɗin ma an ɗauke maka juma'a. Malamai suka ce hatta ko da bashi ake binka, alƙali na neman ka, an ba da shigiya, idan ka je ko da sallar juma'a aka ganka a kama ka a kai ka, to ya halatta nan ma ka zauna a gida ka yi sallar azahar ɗinka. Ina wata gane. To amma dai in ba ka da uzuri, kana cikin mutane waɗanda suke mazaje baligaggu, kai ba bawa ba, to sallar juma'a ta wajaba a kanka. Ba kamar yadda waɗansu malamai, an samu waɗansu daga cikin malamai suna cewa sallar juma'a fardu kifaya ce da makamantansu. A'a, sallar juma'a fardu ainin ce akan dukkan wani mutum. Sa'an nan Allah madaukakin sarki ce fas'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ga zikirin Allah. Menene zikirin Allah? Da zaran an kira sallar juma'a, Allah ce maza a tafi a je a sauraron zikirin Allah. Waɗansu malamai suka ce huɗuba, huɗuban nan da liman ke yi ita ce zikirullah da Allah maɗaukakin sarki ce a tafi aje a saurara. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan sallar ma zikiri ne na Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da ka ɗauka dai ma'anarsu guda ɗaya, ma'anarsu guda ɗaya, don ba za ka je ka saurari huɗuba ba kai sallar juma'a ba, ko ba haka ba? To wanda ya halarci huɗuba ya halarci sallar juma'a. To shine Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni a tafi sallar juma'a. Sa'an nan kuma da ya ce idza nudiya lis-salati, ya nuna cewa sallar juma'a takan wajaba ne a lokacin da aka kira sallar juma'a, wato kiran sallah na biyu da muka sani a yanzu, ba na farko ba. Da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran sallar juma'a ɗaya ake yi. Haka nan ma zamanin Sayyidina Abubakar, haka nan zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usman ne da mutane suka yawaita, addinin musulunci ya faɗa da aka yawa a cikin Madina, sai rinka cewa to a yi kiran sallah na farko kafin a yi na biyu. Kiran sallah na farko yana nufin mutane a kimtsa, a tuna duk waɗanda suke cikin hidimomin su shirya, yanzu an kusan kiran sallah na biyu. Ina wata an gane. To idan aka yi kiran sallah na biyu shikenan, wannan kiran sallah na biyu din shine yake daidai da na ɗaya wanda ake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da zara an kira wannan sallah, liman zai hau kan mimbari. To wajibi ne duk wanda yake kusa da wannan masallacin, wanda yake nan ne masallacin juma'arsa, ya bar duk hidimomin da yake yi ya tafi wannan sallah. Sallar juma'a ta wajaba, amma akwai lokacin da ta wajaba ka je ka aiwatar da ita, shine a da zaran an kira sallah. Wazarul bai'a, haka nan kuma ku bar kasuwanci. Allah ya haramta kasuwanci a lokacin da ake sallar juma'a. Waɗansu malamai ma suka ce an haramta kasuwanci da zaran zawali yayi. Da zaran zawali yayi to an haramta kasuwanci. Bi ma'ana idan aka ƙulla cinikayya a wannan lokacin, wannan cinikayyan ɓatacciya ce. Addinin musulunci bai yarda da wannan cinikayyar ba. Idan ba ku warware wannan cinikayyar ba kuka sake ta, to kun tafi akan cinikayya wanda take ta sabon Allah. Duk wanda ya iri wannan cinikayya yana kan sabon Allah. To don haka da zaran a wato an zawali yayi ko kuma an kira sallar juma'a, to duk masu shaguna dole su kukkulle shagunansu. Kai da kake buƙatar ka sayi wani abu, ko da ka ga abin da kake buƙatar yanzu, watakila idan ka dawo ba za ka same shi ba, dole ka haƙura haka. Dole ka haƙura haka, don ba za ka cewa wannan mutumin ma a je min wannan abun sai na dawo ba. A'a, wannan ma yana daga cikin babi na kana neman ka kulla cinikayya tun yanzu, kana ma Allah wayo. Ina fata an gane, kawai ka wuce. Wannan kuma Allah madaukakin sarki ne ya wajabta, yace wa zarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin hakan, kula da dokokin sallar juma'a da barin cinikayya, abin da ke ciki din ya fi muku alkhairi fiye da kula da cinikayya da makamantansu, in kuntum ta'lamun, in kun kasance masu ilimi ne. Amma in ba ku da ilimi to shikenan, wannan kuma jahilci, kuma ba a magana da jahili. Dama Allah yana magana da masu ilimi. To sa'an nan fa idza qudiyatis salatu, idan aka gama sallah, fantashiru fil ardi, ku watse a cikin ƙasar Allah, wabtagu min fadlillahi, ku rinƙa neman falalan Allah, wa zkurullaha, ku ambaci Allah kathiran da yawa, la'allakum tuflihun, tsammanin ko za ku rabota, za ku samu babban rabo. Wato tabbas idan kuka yi haka, Allah madaukakin sarki zai ba ku babban rabo. Da Allah madaukakin sarki ce a tafi masallaci, sa'an nan kuma Allah ya haramta kasuwanci. Allah ce to shi kida idan aka gama sallah kuma ku fita, wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, gaba ɗaya menene kuke yi? Wabtagu min fadlillahi, ku neman falalan Allah.
Ku nemi falalan Allah na kasuwanci ne, na ilimi ne, na duk abin da ake buƙata dai, falalan Allah ta duniya da lahira gaba ɗaya, ku je ku warwatsu a cikin ƙasa ku neme ta. Wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathira, amma ku ambaci Allah da yawa. Menene ambaton Allah da yawa? Malamai suka ce ba za a ce mutum mai ambaton Allah da yawa ba sai idan ya kasance yana ambaton Allah yana tsaye ne, ko yana zaune ne, ko yana kwance ne, a duk wani lokaci daga cikin lokuta yana ambaton Allah, to shikenan wannan ya zamanto zakirullaha kathiran wa zakirina Allah kathiran, masu ambaton Allah da yawa. Ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya shiga kasuwa sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, za a rubuta masa alfu alfu hasanati, wato kyawawan ayyuka 1000 har sau 1000. Nawa kenan? Miliyan, ko ba haka ba? Sa'an nan a kankare masa zunubansa kuma 1000 har sau 1000. Wannan hadisi ne wanda ke hasani, ya zo da aka rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya shiga kasuwa daga cikin kasuwanni ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kadai, shikenan ya samu lada har 1000. Sa'an nan an kankare masa lada miliyan, a kankare masa zunubai kuma kwatankwacin haka. Kun ga ase wato zikirin Allah ba abin da ya kamata a yi wasa da shi ba. Hatta cikin kasuwanni ba a ce ka zauna idan ka je kasuwa kada ka ambaci Allah ba. A ka ambaci Allah, kana kasuwa ne, kana ofishinka ne, kana a ina ne, ka rinka zikirin Allah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu da makamantansu, karatun Alqur'ani idan ka samu sarari, duk wa'annan zikirora ne na Allah. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Na'am.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Allah maɗaukakin sarki cewa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga kayan kasuwanci, aw lahwan, ko abun wasa, in faddu, suka watse, ilaiha, zuwa ga wannan kasuwanci, wa tarakuka, suka ƙyale ka, qa'iman, kana tsaye kana khutuba. Qul, kashe musu, ma inda Allahi, abin da ke wurin Allah, khairun min lahwi, ya fi tahowa wurin wasannin nan, wa min tijarati, ya fi ma tahowa wurin wato kasuwanci. Wallahu khairur raziqin, Allah madaukakin sarki shine mafificin masu arzikawa. Jabir ibn Abdullah yake cewa akwai abin da ya faru ne a Madina. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya yana gaya musu cewa menene dalilin da yasa suka watse suka bar Annabi yana tsaye yana huɗuba. Annabi yana huɗuba a Madina, amma a wannan lokacin huɗubar kamar huɗubar Idi ake yin ta. Annabi yakan gabatar da sallar Juma'a kafin a yi huɗuba. To an gama sallar Juma'a, Annabi yana tsaye yana huɗuba, sai akwai wani wanda yake hamshakin ɗan kasuwa daga ƙasar Sham ya shigo garin Madina, sunansa Dihiyatumnu Khalifatul Kulabi. Ya zo da kayan abinci daidai lokacin da ake kuma wahalan abinci, ake tsadan abinci. Ya zo da abinci yana baje koli. Shikenan ya sa ana kaɗa gangan nan wanda ake sanar da mutane cewa yanzu ga Dihiyatumnu Al-Kulabi, Abu Khalifatul Kulabi ya shigo Madina. Da sahabbai suka ji haka, an san an zo da abinci mai arha. Gaba ɗaya sahabban da suke sauraron huɗuban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka watse, sai saura sahabbai guda 12 kaɗai. Jabir ibn Abdullah ya ce da ni da Abubakar da Umar muna cikin waɗanda muka rage tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗansu kuma guda takwas, tara hakan nan. Suka watse suka tafi sayan abinci. To Allah maɗaukakin sarki sai ya zarge su ya ce kai, abin nan da kuka yi ai ba ku kyauta ba. Sauraron huɗuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana huɗuba, sa'an nan ku watse gaba ɗaya ku tafi don sayan kayan kasuwanci, gashi ya zo yana ta kiɗe-kiɗe. Allah ya ce kul, kashe musu, ma inda Allahi, da kun san abin da ke wurin Allah na jin daɗi In ma masu jin daɗin kiɗe-kiɗen Dihiyatu ne, to abin da ke wurin Allah na daɗi ya fi na Dihiyatu. Idan arziki kuke nema, arzikin da ke wurin Allah shine khairur raziqin, shine yake arzuta duk wani mai arziki. Shi ma wannan da ya zo da arzikin, Allah ne ya hore masa. Idan kuna buƙatar arzikin, ku neme shi a wurin Allah. Idan kuka tsaya kuka yi abin da Allah ya so, abin da manzon Allah yake so, ya wadatar Allah Maɗaukakin Sarki ya baku abin da kuka dama. Hakan kuma ya sha faruwa, suna cikin matsi na wahala na wani abun rayuwarsu, a lokaci guda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo musu wani buɗi, wanda wani lokacin na abinci ne, suna cikin tsananin yunwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a kawo kwanon abinci, abinci ɗan kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a akan wannan abincin, gaba ɗayansu kowa, duk yawansu kowa sai ya ci ya ƙoshi, wannan abincin ya bari na. Wani lokaci suna cikin matsi na ruwa, babu ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo ruwa ɗan kaɗan, ya tsoma hannunsa a cikin wannan ruwan, sai ga ruwa na bubbuga. Kowa daga cikin su yayi amfani da wannan ruwan, mai wanka yayi wanka, mai alwala yayi alwala, mai sha ya sha. A cikin kwano, ɗan ƙaramin kwano, wannan ruwan yana nan kamar yadda yake. To Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya musu zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya ga Allah da manzon Allah ya fi musu a ce sun fita sun je kasuwanni ko sun je nemo abinci da makamantansu. Wallahu khairur raziqin. Allah Maɗaukakin Sarki shine mafificin masu arzurtawa, don haka a nemi arziki a wurin Allah. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure na roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Ya, ana tambaya.
Na'am.
Lokacin Juma'a da Allah ya ce duka abin da kai karɓaɓɓiya ne. Waɗansu malamai sun ce lokacin Juma'a ne, wasu kuma sun ce tsakanin la'asar zuwa magariba ne.
Gaskiya, wato magana guda ɗaya tsayayyiya ta cewa ga lokacin babu ita. Saboda wannan lokaci yana daga cikin lokutan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye. Kada mutum ya daina addu'a, ya daina roƙon Allah sai ya sammaci wannan lokacin kaɗai. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye wannan lokaci, amma dai ya sanar da mu akwai wannan sa'ar. Daga fitowar rana ranar Juma'a, idan ka zauna kana ta addu'a har zuwa faɗuwar rana, ka samu wannan lokaci, kamar yadda aka ɓoye daren Lailatul Qadr. Idan ka tsaya dararrakin watan Ramadana kaf, ka samu daren Lailatul Qadr. Amma ayyana maka ga wannan daren babu, Allah ya ɓoye saboda kada ka bari ma sauran dararraki su tsere maka. Haka nan ranar Juma'a gaba ɗayanta akwai alkhairai masu ɗumbin yawa. Idan ka ce kai ka tsaya sai tsakanin la'asar da magrib kaɗai, to wanda ya tashi ya wuni ibada har zuwa la'asar zuwa magariba kuma ya sake wannan ibadar, ba za a haɗa ku ba. Don haka kada kowa ya sake irin ranar Juma'a ashe dai ya sake wai ya sammanci lokaci guda ɗaya, bai yawaita zikirorin Allah da addu'o'i a sauran lokuta ba. Allah sa mu gane. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.